To malam, batun sita Shawwal, wani lokaci za ka riƙa jin maganganu da yawa. So da yawa karantarwa da ta yaɗu a ƙasar Hausa ana kwaɗaitar da mutane. Sannan a farkon zaman mu ka kawo mana hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yi wannan azumi bayan ya yi azumin Ramadana kamar ya azumci, wato za a ce dahar ne. Na'am Sheikh, na'am.
Shekara guda.
To malam, wasu lokuta zaka ji suna ce maka wannan azumi ma yakan iya zama makaruhi ko yakan iya zama kaza. Wa'annan shubuhu ya kamata a ce ana karantarwa a karance da kawo mutane cewa lalle wannan azumi ne da misali ya tabbata akwai hujjoji da suke nuna cewa azumi ne ya tabbata Annabi yayi ko kuma yayi umarni a yi.
Eh, gaskiya wannan zancen da ka faɗa, Malam Umar, akwai shi saraha. Shine akwai zance da aka samu daga ruwayar Yahya Laifi ta Muwatta cewa ya ce an tambayi Malik alaihi rahmatullahi ta'ala dangane da azumin da ake yi bayan Ramadan guda shida. Sai Malik yake cewa ban tarar da masu ilimi da fiƙihu suna yin wannan azumin ba. Sannan babu wani labari da ya iske ni daga gurin magabata cewa suna yi.
Na'am.
So wannan lafazin da Imam Malik ya faɗi alaihi rahmatullahi ta'ala da kuma abin da ya biyo baya na cewa a ƙasa, a ce ina nufin a cikin bayanan da ya yi gaba ɗaya kan azumin, yana cewa kuma du magabata suna gudun kar abin ya zamto bida'a. Yace abin nan suna gudun kar ya zamto bida'a, yana nufin magabata. Sannan yake cewa saboda ana gudun jahilai da kuma ahlul jafa, kamar wanda ba su da karatu, ba su da alaka da gurin ilimi,
Kawai dai akwai zafin san addini amma za su
ana gudun kada su fahimci abin kamar Ramadan ne aka ƙara mai yawa. So ya ce saboda gudun wannan sai dai faɗi wannan lafazin, yana cewa Allah yulhiqa bi ramadana ma laysa minhu ahlul jafa'i wal jahala. Yace ana gudun kada jahilai da kuma wanda ba su san me ake ciki ba addini su ga malamai suna yin wannan abun kuma suna cewa ayi, su ga kamar fa ashe ma ba a ma gama fa azumin na Ramadan ba. So uzurin da Malik ya bayar ko abin da yake gudu shine kada a ba wa jahilai dama su ɗauki cewa Ramadan ba azumi 29 ba ne ko 30.
Kamar an yi abin da malikin suke ce masaddar zari'a kenan kad.
Eh, da sunan saddu zari'a.
Na'am.
Kuma a nan gurin ya kamata mu fahimci ka'idojin Malik guda biyu. Ka'idarsa ta farko shine baya son tahdid. A nan tahdid shine bai so a haddade wani lokaci, wata rana, a ce za a yi azumi lalle a wannan gurin sai wanda hadisi karare tabbata a kai. Misali yau Arafa, Malik bai da matsala da shi. Misali Ashura da tasu a Ashura, Malik bai da matsala da shi alaihi rahmatullahi ta'ala.
Na'am.
Tunda in wannan in mun lura ai ba za mu ce tasu'a tana zuwa ranar Talata ba ne ko ranar Litinin ko ran Asabar.
Litinin, a'a, duk shekara abin na iya canzawa.
Yau sai abin yadda ya zo shi.
Na'am.
So abin da bai so shine a haddade a ce yau Alhamis. Hatta azumin nan da ake yi Litinin da Alhamis, a gurin Malik bai san wannan azumin.
Na'am.
Da sunan bai so ba wai ya faɗa ne da san rai ba. Ka'idarsa shine azumin da aka yi batu akan Litinin da Alhamis ko aka haddade wata rana da sunan rana, ba wai a ce ana azumi wata, ana azumi guda uku a wata ba, ko ana azumin Ashura ko na abin nan na misali na abin nan Arafa mathalan.
Yawmu Arfa, na'am.
Kaga wannan ai ba ranaku aka ambata ba.
Eh, ba ranaku ba ne.
Kawai wani zamani ne in ya zo duk yadda ranar ta kama za ka yi.
Arfat tana kamawa Juma'a, Asabar tana kamawa Lahadi, wataran ma ta faɗo Litinin dai da sauransu.
Aiwa taba'an, ƙwarai da gaske.
Na'am.
So shi ya fi son a bar abu a haka. Wannan zancen na Malik mutum zai same shi a cikin sharhin da abin nan na Abul Walid al-Baji yayi na Muwatta. Da ya zo wannan zancen sai ya kawo zancen wani Abu Ishaq. Abu Ishaq ɗin nan ɗaya ne daga cikin malaman Abul Walid al-Baji.
Na'am.
Abul Walid al-Baji ya rayu a karni na biyar tun kafin Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala.
Na'am.
So yana daga cikin yan farko farko a Malikiyya. Ya tabbatar da wannan azumin cewa lalle akwai shi na sittin min Shawwal. Yace amma la'alla Malik ya faɗa haka ne saboda ka'idar da Malik yake kai ta rashin tahdid, baya so a ce mutane su zo su fara mubasharatan bayan abin nan bayan Ramadan.
Dole rana kaza. Idi. Na'am.
Misali a zo bayan an yi idi kawai sai mutum ya fara ranar 2 ga watan Shawwal, 3 ga watan Shawwal, 4 ga watan Shawwal.
Malam, yanzu haka akwai masu yin haka. A ce yau sallah kawai gobe kana ce mai kaza cewa yana tashi da azumi.
Ba matsala aslan a shari'a, ba matsala.
Na'am. A shari'a, na'am.
Abinda Malik yake gudu shine kada jahilai su ɗauka abin nan Ramadan ne. So idan aka samu fasila, la'alla jahilan nan madadin a ce kasi azumi ba gyara ake wa Malik ba, ana so ne abin a ɗauke shi tunda saddu zari'a aka yi.
Na'am, na'am malam.
So ana ƙoƙarin a rufe wani wuri, in aka rufe wa mutane ya kamata a gaya musu dalilin da yasa aka rufe.
Dalilin da sa aka rufe, na'am.
In ba haka ba sai su ga kaman kawai so ake a zalunce su, an hana su je su yi wani abu.
Eh, gagara basan lada kuma an cika siɗi ba.
Eh, to idan aka rufe sai a gaya musu ga dalilin da yasa aka rufe.
Na'am.
Idan kana da abin da zaka iya wucewa, za a iya buɗe ma, Fa biha wa ni'ma, tunda ba wani haramun ne da Allah subhanahu wataala ya sa ba.
Ya saba, na'am.
So saddu dhari'a akwai wuraren da tabbas mubalaga ko kuma wajen wucewa wajen kawo saddu dhari'a, a ce za a toshe wuri kaza saboda kan mutane su wuce, ko kuma za a sa abu kaza a wuri kaza saboda mutane kar su tsallake, matuƙar ba shari'a ne ta sa ba. Malamai suna cewa abin nan mutane sun kasu gida biyu a wannan al'amari. Akwai wanda suke kwata-kwata suke kawar da saddu dhari'a daga cikin shari'ar musulunci. Wannan cikinsa akwai 'yan zahiriya kamar Dawud da kuma Ibn Hazmi.
Na'am.
Babu wani abu saddu zari'a a wurinsu. Idan aka ce wannan abin shari'a ta halasta, ta halasta, babu wani a ce kar a yi kaza ta wani babi kaza. Akwai wanda kuma suka yi mubalaga a ciki. Daga ciki akwai wasu daga cikin malaman mazhaban Malikiyya, banda Malik alaihi rahmatullahi ta'ala. So umuman dai wannan zancen akwai shi.
Allah ya ji kansu.
Abinda Malik yake gudu shine tahdid.
Na'am.
Sa'an nan ba Malik ba, abinda yasa na kawo wannan zancen shine idan ana dogara ne da zancen Malik kan cewa wannan abin makaruhi ne kamar yadda ya kawo, ya ce ana gudun bid'ar tasa, asali yana gudun wannan abun ne saboda wannan dalilan.
Allah sarki.
Sannan mu zo mu duba mu gani shin Muwatta, malaman da suka rawaito Muwatta, wanda yanzu haka bugun Muwatta nuska da take hannun mutane ta kai ruwayar mutane kusan guda 15 wanda an buga su. Ruwayar Yahya Laithi wadda ake amfani da ita Andalus da Masar da kuma Afirkan mu, yawanci wannan ita ce a hannun mutane.
Yammacin Afirka. Na'am.
Kuma wannan ta shahara ne saboda dama daga cikin masu sharhi sun yi amfani da ita.
Na'am.
Ciki akwai Ibn Abdul Barr a cikin At-Tamhid ya yi amfani da ruwayar Yahya Laithi ne. Haka wannan sharhi na baya baya ma kamar na Suyuti, Tanwir al-Hawalik da sauran sharhuka da aka yi zaga sun dogara da wannan.
Tanwir Hawalik, na'am.
So la'alla dai wannan abin ya dan bata wani wata shahara haka, amma asali a ruwayoyin Muwatta guda 15 wanda yanzu haka buga su haka suna nan, guda biyu ne kaɗai suka kawo wannan zancen a ciki.
Shahara, na'am. Na'am. Sauran 13 babu.
Sauran 13 duka babu wannan zancen na tambayar da aka yi wa Malik akan wannan qadiyya, cewa daga ruwayar Yahya Laithi sai ruwayar Qanabi.
Na'am. Na'am.
So sauran ruwayoyin gaba ɗaya na Muwatta babu wannan zancen a kitabus siya. Shi yasa har wasu malamai suke ga wa in kana dai zancen Malik ne, an sani kamar matsayin Malik ne, amma ba a sani ba shin farkon matsayinsa ne ko na ƙarshe.
Ko ya na'am.
Saboda Ibn Abdul Barr yana batu akan matsayin Malik a kai a cikin At-Tamhid, yana cewa a iya abin da muke tunani shine Malik hadisin nan bai je masa ba, ko kuma na biyu hadisin ya je wurinsa ta hanyar da ba ingantacciya ba. Kuma in ka lura da sanadin hadisin kamar yadda Muslim ya kawo shi, malamai sun yi magana akan rawin da ya rawaito hadisin daga gurin Umar bin Thabit, wanda na ambaci sunansa shine Sa'ad ibn Sa'id ibn Qais al-Ansari, dan uwan Yahya bin Sa'id al-Ansari.
Na'am. Na'am.
So wannan Imam Ahmad ya ce yana da rauni a hadisi, Imam Nasa'i ya raunana shi, da dama daga cikin malamai dai sun yi batu akan cewa yana da rauni, duk da hadisin yana cikin Muslim.
Na'am.
So la'alla Malik ya ga hadisin bai da hanya buɗaɗɗiya irin safiya wadda ya kamata a kafa hujja da shi, shi yasa yake ga kawai ba za a kafa, ba za a yi wannan al'amarin ba.
Za ta kawai karɓe shi.
Sai dai abin tambaya shine shin ta wannan hanyar kaɗai hadisin nan ya zo shi gaba ɗaya a duniya? Ansa shine a'a.
Na'am. Akwai wasu hanyoyi daban kenan malam.
Hadisin yana da hanyoyi daga ba daga hanyar wannan bawan Allah ba. Akwai wani bawan Allah Safwan bin Sulaim, wanda al-Imam Abu Dawud ya fitar da hadisin ta hanyar shi da wannan Sa'ad bin Sa'id a cikin sunan ɗinsa ya rawaito shi wannan daga Umar bin Thabit ɗin nan zuwa Abu Ayyub al-Ansari.
Na'am. Na'am.
Haka Tirmizi bayan ya kawo hadisin a cikin bayanin da ya kasa ya kawo batu akan cewa hadisin ba ta hanyar Sa'ad bin Sa'id kaɗai ba ne ba. Ya zo shi ta hanyar Safwan bin Sulaim, ya zo ta hanyar wasu daga cikin bayin Allah. Sannan kada mu tsammani Abu Ayyub al-Ansari shi kaɗai ya rawaito hadisin a cikin sahabbai.
A cikin sahabbai ma akwai wani kenan. Na'am.
Sahabbai kusan mutum bakwai suka rawaito hadisin. So kaga yanzu in ka ce zaka raunana hadisin nan na cikin Muslim, so sauran hanyoyin ya kamata ka zo ka sa su kuma a gaba kai dirasa su, kuma da dama daga ciki sun tsallake.
Ta hanya ɗaya. Na'am. Na'am. Na'am.
Shine Tabarani ya fitar da hadisin. Sa'an nan Daraqutni ya fitar da hadisin cikin sunan, Tabarani a cikin Mu'jam al-Kabir.
Wancan. Na'am.
Sa'an nan Tirmidhi ya fitar da hadisin, Abu Dawud ya fitar da hadisin, Ibn Majah ya fitar da hadisin. Bal cikin a'imma wanda suka shahara wanda bai fitar da hadisin ba shine Imam al-Bukhari alaihi rahmatullahi ta'ala. Shafi'i ya kawo batun hadisin a cikin littafin sana al-Umm. Imam Ahmad ya fitar da hadisin a cikin littafin sa a cikin Musnad.
Musnad, na'am.
Shi yasa sahabban da dai suka rawaito an faɗe su a gurguje, akwai Abu Huraira alaihi ridwanullahi ta'ala.
Na'am.
Sa'annan akwai Aisha alaiha ridwanullahi ta'ala. Sa'annan akwai Abdullahi bin Abbas alaihi ma ridwanullahi ta'ala. Sa'annan akwai Abu Ayyub al-Ansari, riwayar mu ta cikin Muslim. Sa'annan kuma muna da Thauban alaihi ridwanullahi ta'ala. Sa'annan muna da Albara bin Azib. So waɗannan sahabban guda shida duka sun rawaito wannan hadisin ta hanyoyi daban-daban. Sannan da dama daga cikin hanyoyin sun inganta. So umuman in mutum ma zai ɗauko zancen Malik mathalan ya kafa hujja da shi akan wannan, sai mu ce ya kamata duk zancen wanda za mu kawo Idan an kawo shi ne akan wani hadisi bai inganta ba, babu matsala. Amma in akwai hadisin ya inganta wani wuri, ya kamata mu tsantseni wajen ture sunnar da ta tabbata da wani zancen koma waye shi, ko da Abubakar ne.
Gaskiya. Na'am.
Tunda ya zo a hadisin Abdullahi bin Abbas, kamar yadda muka sani, yana ce wani bawan Allah ya je ya tamattu'i, sai bawan Allah yake ce da shi Abubakar da Umar sun hana yin tamattu'i.
Mhm.
Na nau'in aikin hajji guda uku da ake da shi, akwai tamattu'i, akwai kirani, akwai ifradi.
Na'am. Na'am. Mm.
Sai ya ce tamattu'i za ka yi shi yau falala. Ya ce a'a, Abubakar da Umar sun hana. Ya ce ina ce ma manzan Allah ya yi ya ce kaza, kai kana ce min Abubakar da Umar? Ya ce wallahi an kusa a yi muku ruwan duwatsu daga sama. In ce manzan Allah ya ce ka kawo min Abubakar da Umar. Abubakar da Umar waɗanda ya zo a hadisi manzan Allah ya ce idan aka bi su za a shirya.
Su ne kusan da ƙwarai da gaske.
Sannan ya zo a hadisin Irbad bin Sariya, manzo Allah yake ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin, har ma ƙarshe yake cewa a bita sannan za a shirya.
Mm. Sun Mm. Abdullahi bin Mm. Mm.
Amma duk da wannan al'amarin Abdullahi bin Abbas ya ce in kuka makalewa Abubakar da Umar, na kawo muku sunna ku ce Abubakar da Umar, to kuna kan bata.
Mm.
So kaga wannan duk wanda yake kasan Abubakar da Umar, duk girman da yake da shi a zuciyarmu ba zai kai Abubakar da Umar ba.
Mm. Gaskiya ne.
So sawa'un wannan mutumin zai zamto Abu Hanifa ne ko Malik ko Shafi'i ko Imam Ahmad, suna da girma a wurin mu.
Mm.
Amma idan hadisi ya inganta, kowannen su yana cewa idan sahha al-hadithu fa huwa mazhabi.
Fahuwa madhhab. Mm.
Da zarar hadisi ya inganta shine mazhabata, ba cewa ne na fi kowa karatu ba.
Na'am, shi kanshi Malam Imam Malik din yana da kauli cewa ana ɗaukan magana kowa ana iya maida ta yana cewa sai ma'abocin wannan kabari na nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kwarai da gaske. So tayyib, masha Allah.
Na'am.
So kaga wannan sai mu ɗauko ta mu ajiye ta a nan, cewa tunda yanzu shi ya ce ana ɗauka kowa na kowa ajiye a nan, duk uzurin da za mu yi wa Malik alaihi rahmatullahi ta'ala ba zai zama dalili na cewa ba za mu yi sittu Shawwal.
Na'am. Mm. Mm.
Sittu Shawwal ya tabbata.
Yana na'am.
Kuma wani abu da zai ƙara wato ba da mamaki a wannan babin shine ɗaya daga cikin malaman musulunci, Imam al-Qurtubi, ya yi sharhi a Sahihu Muslim, sunan littafin Al-Mufhim fima ashkala min ahadisi Sahiha Muslim.
Mm. Na'am.
So a cikin Mufhim ya kawo zancen Mutarrif bin Abdullah, ɗaya ne daga cikin ɗaliban Malik wanda shi ma yana da ruwayar Muwatta.
Na'am.
Yake cewa Malik yana yin azumin sitti Shawwal.
Mm.
Malik yana yin azumin sitti Shawwal.
Azumin sita Shawwal. Na'am.
So kaga idan Malik yana azumin sitti Shawwal, kuma kar mu manta duk abin da Malik yake yi za mu same shi ne ta ɗaya daga cikin hanyoyi guda huɗu.
Mm. Na'am.
Imma ɗalibansa guda huɗu da suka shahara wanda suka yi littattafai, akwai Ibn al-Qasim, wanda akwai Sahnun.
Mm. Mm. Mudawwana. Mm.
Sahnun ɗalibin Ibn al-Qasim ne, ya rawaito Mudawwana daga wurinsa.
Mm.
So kaga wannan ciki duk zantuttukan Malik ne.
Na'am.
Za a tambayi Ibn al-Qasim ya ce ya ji Malik ya ce kaza. Ibn al-Qasim sunansa Abdullahi ibn Qasim, yana daga cikin ɗaliban Malik wanda yake ɗan Masar.
Na'am. Mm.
So za mu samu zantuttukan Malik a nan gurin da fatawoyinsa. Wuri na biyu da za mu samu ayyukan Malik da fatawoyinsa shine wani littafi da ake ce da shi Al-Wadiha, wasu na ce da shi Al-Mudiha.
Mm.
Al-Wadiha ɗin nan wani bawan Allah ne sunansa Ibn al-Habib.
Na'am.
Ibn Habib ɗin nan sunansa Abdul Malik ibn Habib, ɗalibin Malik ne na kusa. Sannan shi ma yana da ruwayar Muwatta ta ɓangaren sa, sannan kuma yana da fatawoyin Malik da ya sa a cikin wannan. Bal ma suna cewa wannan Mudiha din kamar bayani yayi akan Muwatta.
Na'am.
Sannan littafi na uku wanda za mu samu ayyukan Malik a ciki da kuma fatawoyinsa kai tsaye shine wani littafi da ake ce da shi Al-Utbiyya.
Mm. Na'am.
Utbiyya ɗin nan ta wani bawan Allah ne sunansa Abdul Aziz, Muhammad bin Abdul Aziz Al-Utbi.
Na'am.
Sannan sai littafi na ƙarshe na huɗu suna ce da shi Al-Mawaziyya.
Mm.
Al-Mawaziyya ɗin nan littafi ne sosai na mazhaba wanda ya yi sunansa Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Mawwaz, ana ce da shi Ma'ruf ibn al-Mawwaz.
Mm.
So ya kawo abubuwan da ya samu da gurin Malik mubasharatan.
Malik, na'am.
So abin da nake so in ce a nan gurin shine kada mu dinga ɗaukar zancen Malik kawai dan mun gani a Muwatta sai mu ce wannan shine abin da Malik ya tafi akai, mu ta bala'i akai.
Mm. Mm. Sai mu ce. Na'am.
Akwai wuraren da za a samu bayani akan zantuttukan Malik da ayyukansa wanda da Allah sai mutum ya leƙa wannan gurin saboda ya samu abubuwan da ya kamata ya samu akai.
Na'am. Mm. Za su To Allah ya Na'am, Allah ya saka da malam. Ana ce mana lokaci yayi, ban san wace kalma ta ƙarshe malam zai faɗa mana ba domin rufe shirin ta yi, kuma mun samu fili wasu azumin mukan azo a tattauna akan su ko kuma mu ribace su a lokutan su.
To
Misali in Allah ya kamu Zulhijja mu zo mu tattauna akan azumin Arfa, in muka shiga Muharram mu yi akan azumin wato Ashura. Ta yi wani lokaci koyar da abu a lokacin da ake cikin sa ya dan fi kama kan mutane.
ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Kusan za mu rufe tabarmar shirin a nan ina ganin malam.
So abin da ya kamata na ce kalma ta ƙarshe kafin a rufe shine a gaskiya irin waɗannan abubuwan in sun taso, kamar yadda na san wannan zauren ya sha faɗi, shine cewa gaskiya mutane su kusanci malamai, malamai wanda za a ce da su malamai, su dinga karatu a wurinsu.
Na'am. Mm. Na'am. Gaskiya.
Batun ɗaukar karatuttuka a rasa'il ɗin da za a ce mutum zai dinga gani a Facebook da sauransu, wannan babu inda zai kai mutum, ba inda zai kai mutum, bal zai kai shi ne ya baro shi.
Na'am.
So mutum ya je shi gurin malami ya durƙusa Je ya gaya mai abubuwan, ga yanda aka yi, ga yanda aka yi. Sannan malamin nan gaskiya tilas mutum ya samu malamin da yake malami na sunna wanda ya san me yake yi. Kada mutum ya zo haka kawai, misali yana da ɗan wata fahimta a wani babi daga cikin babukan addini, sai ya kutse ya shiga sauran. So ba a san irin wannan. So wannan dai shine ina ga abin da ya kamata mu rufe da shi, wallahu ta'ala.
To Allah ya saka da alheri. Yan masu kallo, babu abin da rage sai gode ma shi Malam Sheikh Shu'aibu Musa Umar da.